A kwana a Mina ranar tarwiya, wa huwa thaminul hijja, shine ranar 8 ga watan Zulhijja din kenan. Wal mabitu biha lailata tasi wa adamul khuruj minha illa ba'da tulu'i shamsi li salati khamsu salawatin biha. Malam yake cewa idan ka kwana a Mina yawma tarwiya ranar 8 ɗin nan, to sai ka zama ka kwana har zuwa daren rana 9 da rashin fita a wurin bayan fitowar rana. An gane ko? Sai ka yi salloli 5 kenan a wajen. Abin da ake so kenan mutum ya yi ranar 8, kai iya ƙoƙarin kai zama kana Mina. Ai za ku ga masu aikin hajjin ma suna sanar da mu, su ce yau ɗin nan muna wuri kaza, ko yau muna wuri kaza. To a asani na biyu malam ya ce wujuduhu ba'da zawali bi Namira wa salatuhu zuhra wal asr qasran wa jam'an ma'al imami. Sana ana so a sami mahajjati bayan zawali a same ka a wurin da kiran shi Namira. An gane ko? Za su gaya ma wurin, za su nuna ma. Kuma kai sallar azhar da la'asar kasaru kuma jam'i, jam'u taqdim kenan in ban manta ba. Jam'u taqdim dama muna da jam'i jam'i kamar haka: akwai jam'u taqdim, akwai jam'u ta'khir, sai kuma fahimtar Maliki akwai jam'u suriya ko? Amma dai galibi malaman hadisi sukan ce jam'u taqdim da jam'u ta'khir shine abin da ya fi zama mashhur ko kuma sananniyar magana a wurinsu, saboda hadisai da yawa akan haka daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To sai mutum ya tabbatar ya yi waɗannan salloli. Dama in ka bar nan ka tafi can ƙasar za ka yi. Ina fata an fahimta. Allahumma sai dai banda cikakken abin nan akai, su limaman da suke can cika sallar suke? Ina tambayan ku, limamai da suke can cika sallah suke? Waye taba zuwa aikin haji? Wanda suke zauna a can limaman can, kun ga cika sallah za su. Kun fahimci bayani na kuwa? Yasa na muku wannan tambaya. Su mazauna can cika sallah za su. To in sun cika sallah kuma sai ka tsaya akan sunnarka. Duk mutumin da yake ƙasar in ya shiga masallaci tare da liman yana cika sallah, shi ma cika sallah zai. Dan galibi wasu ɗaliban suna yin abin da ba haka ba ne. Ba a wa sallar da ake cika ta raka'a huɗu, ba a mata salatul khawf, sai in salatul khawfin za ka yi musamman. Amma kawai ka zo ka tadda liman a masallaci yana sallah raka'a huɗu, wai sai ka yi raka'a biyu ka zauna ka jira shi, wai sai kun zo ƙarshe. Waye gaya ma ana haka? Ai wannan fiqihun ka samu haka? Wani irin fiqihu ne wannan? Wani irin fiqihu taqdir ba ne wannan? Ba a haka. Wannan in a salatul khawfi ne sai kai haka. Manzo Allah ya karantar, gashi na cikin Umdatul Ahkam akwai sharha da malamai suka yi, an gane ko? Da yawa gashi nan cikin Bulugul Maram, gashi nan cikin Nail Awtar na Imamu Shaukani, cikin Zadul Ma'ad fi Hadi Khairil Ibad, duk ga hadisan nan an samu aqwal da yawa. Hanyoyin da ake yin salatul khawfi suna da yawa, ba ma ɗaya ko biyu ko uku ko huɗu ba ne, suna da yawa. Amma in dai sallah ce da za ka yi na ƙasaru, ka je ka bi liman yana cika sallah, to kai ma ka cika. An jima in kai za a bi, sai kai ƙasarunka. Kenan za ka iya rayuwa a gari rabi kana ƙasaru, rabi kana me? Kana cika sallah. Ku karanta Muwaɗɗa na Imamu Abu Abdullahi, Imamu Malik. Haka sahabbai sukan yi. Idan suka tarar ana cika sallah, sukan bi sallar a cika da su. Idan kuma su ne misali za su yi su kaɗai, za su yi ƙasarunsu. In kai za a bi, sai kai ƙasarunka. To sai ka zo gari ya zama kana aikata nau'in ibadan nan guda biyu. Wannan da ya halatta. A rinka yin bincike sosai, za a ga waɗannan bayanan sosan gaske. Shine malam yake bayani, yake cewa bayan wannan yake cewa abu na uku, asalisu itiyanuhu li mawqif Arafatin ba'da ada'i salati zuhri wal asri ma al imami wastimrar bil mawqif dhakiran da'iyan hatta ghurub shams. Malam ya ce itiyanuhu, shi mai aikin haji ana so ya je wajen tsayuwa a Arafa bayan yayi sallah azhar da al'asar tare da liman, ya yi istimrari, ya ci gaba da kasancewa a wurin mawqif ɗin nan, yana ta ambatan Allah, yana ta ambatan Allah. An gane ko? Yana kuma roƙo Allah. An sa kalma guda biyu, zakiran wada'iyan, yana zikiri yana kome addu'a, yana addu'a, yana ambatan, yana roƙon Allah hatta guruba shams. Amma nan mala ya sa hatta gurubi shams, hatta guruba shams da fata, har sai rana ta faɗi. Haka ya kamata mutum yayi. Arrabiu, na huɗu, ta'kiru salatul maghribi ila an yanzila bi jam'i al-Muzdalifa. Sannan kuma ya jinkirta magariba har sai ya sauka, sai i jam'i a Muzdalifa.
Fa yusalli al-maghriba wal isha'a biha jam'a ta'khirin. To ana son ai sallar magariba da isha a Muzdalifa, amma jam'u ta'khir. Menene jam'u ta'khir? A jinkirta lokacin magariba sai ya taho gab da lokacin me? Isha. Kamar yanzu sai ai magariba da me? Da isha. Alkhamisu, na biyar, alwuqufu mustaqbil alqiblati zakiran da'iyan inda mash'ar haram. Wato ana so mutum ya tsaya ya fuskanci alƙibla, yana ambaton Allah, yana kuma addu'a. An gane ko? Kun san addu'a akan irin a wuraren irin waɗannan wurare, al'amakin, wurare wanda suke masu karamci, to yana sa mutum ya samu lada mai yawa, saboda shari'a ce ta ce ka je kai haka. Kamar yadda a daidai Muƙamin Ibrahim za ka iya sallah raka'a biyu, saboda nassosi da suka tabbatar da haka. To sai mutum ya je ya yi wannan addu'a din a Mash'aril Haram, daidai jabal da ake kiran shi Jabal Quzahin, dutse na Jabal Quzahin sunansa kenan. Daidai wannan wuri ana so ka tsaya ka fuskanci alƙibla kai ta addu'a hatta al-isfari albayyin, har sai rana ta yi yalo. Shine al-isfar. Kar ka ce al-isfirar, ba shi ba ne, ba mai sadun ba ne. Al-isfiraru mai sadin kenan. Asfar, safara'u faqi'ul launaha ko safara mace, asfar namiji ko asfar, kamar abiyad namiji, bai da kuma fa mace ko aswad fa namiji baki, sauda baka, akdar, kadara, haka ne, azrak, zarqa, haka. To wannan ma abin da ake nufi kenan. Ana kuna magana ne? To waɗannan yana da kyau ya zama an fahimci yadda larabci yake. Hatta isfari, har lokacin da ranar ta ɗan kaɗa, ta ɗan juya haka, ma'ana ta irin jan nan haka, albayyin, wanda yake a bayyana na kallo. Abin da ake nufi kenan. At-tartibu baina rami jamratul Aqaba wan nahari wal halqi wat tawafi az-ziyarati wa tawaf ziyara al-ifada. Malam ya ce ana sa ai tartib kuma ai jamratul Aqaba a jere, kar ka yi akasin haka. Sannan sai suka ya biyo baya. Sannan sai bayan an gama suka kuma ka san sai zaka je kai. Kamar yanzu ne a ce kayi lahiya ranar sallah, in ka zo ka yanka abin lahiyarka, abin da da baka yi ba za ka yi shi yanzu ko ba za ka yi ba? Kamar farce, kamar aski, kaga duk za ka je ka yi, amma sai kai me? Sai ka yi lahiya. To can ma sai ka yi me? Sai ka soke raƙuminka, sannan ka zo ka yi me? Ka yi aski ko sai ko ka yanke faratunka. Amma ba za ka fara yanke ba kai ba, a ba zai yi ba, kar ka yi haka. In ka yi haka sai kuma doka ta hau kanka. Shine abin da malam yake nufi. An fahimci wannan bayanin ko? Sannan sai kai dawafin ziyara, hin dawafil ifada, thumma afidu min haisu afada nas. Zaka je kai dawafil ifada, shi dawafil ifada ma wajibi ne. Sannan abu na bakwai, adawu dawafil ifada fi yawmin nahar qabla al-ghurubi. Kuma dawafil ifada shi ba daga zuwan ka aikin haji ake yin shi ba, shi ranan sallah din ne, ranar suka za ka yi dawafil ifada kafin rana ta faɗi, sai ka yi dawafil ifada. Ina fata an fahimta. To amma dawaful qudum kaga farkon zuwanka ne, an gane ko? Dawaful wada kuma ka gama aikin haji kwata kwata zaka bar gari, zaka yi ban kwana, sai ka je ka yi. Amma wannan wajibi ne dawaful ifada. Allah ya samu dace. To sai malam yake cewa zaka yi wannan ne kafin rana ta faɗi. Sannan akwai harfu jimun da yake cewa al'adab, ladubba. A musulunci kada an ce ladubba, abubuwan da za su ƙara ma karamci da mutunci su ne ladubba. Ana so a samu mutum yana ɗabbaka su. Malam ya ce a tawajjuhu min Minan sabaha tasi ila Namira bi ɗariƙi dab li fi'ilihi sallallahu alaihi wasallam zalika. Mutum ya fuskanto daga Mina da safe ranar 9 zuwa Namira, ka zo zuwa Namira ta hanyar dab. Akwai wani rana kiran shi dabba, ta hanyar dab, saboda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya aikata haka. To kai ma sai kai haka. Kun ji daga cikin laduba ɗin ko? Ana so mutum ranar wato ya zama da safe ranar 9 daga Mina ya taho zuwa Namira, kuma ta wajen ɗariƙu dab, guri ne kawai, hanyar dab ake kiran wurin.
Saboda manzo Allah yayi haka. Asani na biyu akwai al-iktisalu ba'da zawali liwuqufi bi Arafa, wa huwa mashru'un hatta lil haidi wan nufasa. Sannan sai wanka, ana son mutum ya wanka bayan zawali, sai kai wanka. An gane ku? Al-iktisalu ba'da zawali liwuqufi bi Arafa, saboda tsayawa Arfa an gaji, to sai ka zo kai wanka. Wa huwa mashru'un, shi ma an shar'anta mutum, hatta lil haida, har ga mai haida za ta yi wanka. Wan nufasa, da masu jinin haihuwa su ma za su yi wanka, baya hana su yi wannan wankan, sunna ce. An gane ko? Asalisu na uku, malam ya ce alwuquf bi mawqif Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam inda sakaratul azima, inda sakaratul azimiyya almafarusha fi asfali jabal rahma alladhi yatawassadu Arafa. Malam ya ce alwuquf bi mawqif Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, sai mutum ya tsaya inda manzo Allah ya tsaya sallallahu alaihi wasallam, inda sakaratul al'azimiyya. Akwai sakaratul azimiyya. Sakara shine dutse, dutse haka, dutse sakara, irin katon dutsen nan. To sakaratul azimiyya sunan guri ne. Almafarusha, wanda aka take a shimfiɗe, almafarusha wanda take a shimfiɗe, fi asfali jabalin rahama, a ƙasan jabalin rahama, dutsen rahama. Duk wanda ya je aikin hajji zai ji sunayen waɗannan duwatsu. Alladhi yatawassadu Arfa, wanda yana tsaka-tsakin Arfa, yana tsakiya a Arfa, a tsakiya Arfa din yake shi. To ana so mutum ya tsaya daidai wannan wurin in son samu ne, adab ne, in ka samu dama ka tsaya a wurin. In kuma yawan jama'a ya sa baka iya tsayawa ba, shikenan. Arabiu na huɗu, azzikiru, ana son ka yawaita zikiri, wa du'a, da addu'a, wal iksaru minhuma, ka yawaita. Jama'a, kuna jin fa muhimmancin zikiri da muhimmancin addu'a fa. Addu'a fa ibada ce fa. Ba yanayin da za a zo a ce wai ba za a yi addu'a ba. Dan me ba za a yi addu'a? Dole a yi. Ita addu'a ibada ce, mukhul ibada, bargo ne ma na ibada din. Kuma hiyal ibada, ita kanta ma ibada ne. Ka kalli Qur'ani za ga galibi din da ka shige sai kaga annabawa suna me? Suna addu'a, rabbi kaza, rabbi kaza, rabbi. Kuma sun fi amfani da kalmar rabbi. Me dalili? Saboda siffar abin da suke roƙo siffa ce da take wakiltar siffa na Allah, shine rabbu. An gane ko? Amma duk da ake ta kawo kalmar ilahi a wurin, Allahu, za ku ga ana bayanin kamala na abauta mai din ne, siffofin abauta mai din ne. Ina fata an fahimta. Da an ce rabbu, ana so nuna ma shi yake ba da wannan abubuwa. An gane ko? Shi yake ba da wannan. To ya Ubangiji na, ya mai bani wannan abu, ya mai kula da ni, ya mai reno na, ya mahalicci na, shine ma'anar rabbu din. Ka bani kaza, sai ka roki wannan al'amari. To yana da kyau mutum ya zama yana yawaita addu'a. Wa huwa mustaqbil alqibla, kuma ka fuskanci alqibla bil mawqif, a wannan mawqif din na Arafa, hatta ta garuba shamsu, har rana ta faɗi. Kai ta addu'a rana ta faɗi. To za ku tsana cewa alhamdulillah, ai mun je mun hau Arafa. Ai tuntuni ma iya maka suke faɗi. Na ce iyamu ba ina nufin wai mahaifanmu da suka, ni mahaifina bai je aikin haji ba, amma Hausa ce wannan. Na ce iyamu wato dattijanmu na baya wanda suka je aikin haji, zaka ji in sun dawo suna cewa alhamdulillah, ai ranar mun yi tsayuwa Arfa. Kun fahimta ko? To kaga kenan su kansu har sun gane cewa Arafa din ita ce aikin haji, ma'ana ita ce ginshikin aikin haji. Ba sa manta kalmar sunanta Arfa din. A gani tsayuwa Arfa, tsayuwa Arfa da sauransu. Alkamisu na biyar, kaunil ifada min Arafa ala ɗariƙil mazimain la ala ɗariƙil dabbi alladhi ata minhu, li'anna ar-rasul sallallahu alaihi wa sallam kana min hadihi an ya'tiya min ɗariƙin wa yarji'a min ɗariƙin akhar. Kaunil ifada min Arafa, kuma in za a yi ifada ɗin daga Arafa za a gangara, za ka bi ta hanyar mazimain, alma'azimain, alma'azimain hanya ce, ba za ka bi ta hanyar dabbu ba, ba za ka bi ta, domin wannan hanyar ka bi, to in za ka koma sai ka canza me? Sai ka canza hanya. Da Arafa da aikin haji, ai da sallah idi karama da babba, duka ana so mutum ya bi wannan hanya yayi mene? Canza hanya. Allahumma sai dai an samu larura ko yawan ku ya sa an canza hanya za a samu hatsari ko cunkoso ko wani abu, kamar wata shekara abubuwa masu kama da haka ai sun faru, ko da yawan mutane ma sun mutu haka.
To kaga irin waɗannan abubuwan sai dai in abu yayi kama da haka dan a kare lafiyar mutane, to sai zama an bari ne dan wannan. Dama kuma yana cikin adab, bai zama wajibi ba. Ko? Bai zama wajibi, yana cikin adab ne. Allah ya sa mu dace. Malam ya ce asadisu as-sakinatu fi sayri wa adamil isra'i fihi. Sana ana son natsuwa wajen tafiya da rashin gudu ko rashin gaggawa. Liqaulihi sallallahu alaihi wasallam, saboda faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ayyuhan nasu, ya ku mutane, alaikum bis sakina, ina umarta ku zama masu natsuwa. Fa innal birra laysa bil ida'i, bin Allah ba shine gaggawa ba. Kun ji bayanin nan? Kun ji abin da manzon Allah ya ce? Ya ku mutane, alaikum bis sakina, ina umarta ku zama masu natsuwa. Fa innal birra, ba bin Allah ba shine laysa bil ida'i, ba shine da yawan gaggawa ba. Galibi in kana gaggawa kan abu sai kayi nadama. Haka ne? Galibi ka lura, ka zauna ka yi nazarin wannan kalma din. Duk yawan gaggawa sai kaga shedan ya shiga. Amma yin abu a hankali zaka kuma akwai taimakon Allah da yawa sosai a cikinsa. Ka yi haƙuri, duk abin da zaka tunkare shi ka sa natsuwa a cikinsa, ka natsu ka kalle shi. Ko magana ce kar ka yadda kai saurin faɗi, sai ka ji kunya, sai kai nadama. An ce an yi kaza, waye gaya ma? Baka ji manzo Allah ya hana kila wa qala ba? Ko manzo Allah ne bayana mu kila wa qala, domin za a yi kila wa qala kowa za a lalata shi, kowa sai a bata shi kawai. Ai wani ya ce kaza, Allah kuwa yanzu wannan ne sai shi ya ce kaza, to ka gani, ai wance ta ce kaza, to waye ce? Kila wa qala. Wa ida'atul mal, manzo Allah baya son tozarta dukiya. Mutum ya je rinka ba da dukiyarsa inda bai dace ba, shine ida'atul mal. An gane ko? Wa kila wa qala, da cewa an ce an ce, manzo Allah baya son wannan. Yana da kyau mutum ya kiyaye irin waɗannan abubuwa da. Wal ida'u huwa al isra'u, shine gaggawa, ba a son gaggawa. Asabiu na bakwai shine al iksaru min talbiya, ana son mutum ya yawaita talbiya. Labbaika allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaika, innal hamda wan ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Talbiya kenan, haka za ka yi ta yi fi dariqihi ila Mina wa Arafatin wa Muzdalifa wa Mina. Wannan wuraren duka suna da muhimmanci. In ka kama hanya zaka je Mina, kai ta labbaik Allahumma labbaik. Ina fata an fahimta. Sannan zaka tafi Arafa, kai ta labbaik Allahumma labbaik. In ka tafi Muzdalifa, labbaik Allahumma labbaik. In ka tafi Mina, labbaik Allahumma labbaik. Na fata an fahimta. Wato ka duba wannan kalmar da ta yi centralizing ɗinmu duka tauhidi, ko ba haka ba ne? Duka tauhidi. Mun amsa ma, mun amsa ma ya Allah. Labbaika la sharika laka labbaika, mun amsa ma, baka da abokin tarayya, mun amsa ma. An gane ko? Ka ce mulki nashi ne, komai nashi ne. To wannan zunzurutun tauhidi kenan. Amin amin. Ila an yashra'a fi rami jamratil Aqaba, har sai ka je kai jamratil Aqaba, har sai ka jamratil Aqaba. Shi yasa ba taron da yake hada mutane kamar Arafa duk duniya. Wata rana wani ya samu Ibn Sina, kun san Ibn Sina ko? Wanda duk suka karanta irin tarihin irin su sociology da makamanta, za a kawo muku tarihin su Ibn Sina, su Ibn Rushdi ko Abroshet ko irin su waye da sauran irin wannan sunayen dai. To za a ba ku su tarihin su haka. Ibn Sina wani ya same ya ce, kai kana da basira, irin mutane masu ziga mutane ba gaira babu dalili, kana da basira, waye waye zai ziga shi? Ya ce gaskiya da za ka yadda kai ma a rinka zuwa ana ma abu kaman bauta, a rinka ma biyayya kamar yadda ake wa manzan Allah sallallahu alaihi wasallam. Subhanallah. Kaga manzan Allah ai ba bauta mai ake ba, biyayya ake mai. Da ya faɗa haka, Ibn Sina da ya tashi maganinsa sai ya ce da shi to, sai ya gwada shi, ana bala'in sanyi, sai ya bashi tulu, ya ce ya je wani wuri mai nisa ne haka, ya ce ebo mai ruwa. Da ya kawo mai ruwan sai ya ce ya koma da Allah ya karo, sai ya ga ya ɓata rai. Ya ƙara zuwa ya koma, sai ya ga yana nuku-nuku kamar ba za shi ba, sai ce zo. Sai ce me yasa kake yin haka? Sai ce to ai na ga ɗazu na je ne kuma yanzu ka ce ka gani ko? Sai ce to kaga zaka gane cewa ba dabara ba ce ko zaƙin baki ko surutu ake kaiwa ga wancan matsayi, wancan matsayin da Allah ya ba manzo Allah daban yake. Sai ce kaga yanzu shi manzo Allah duk abin da ya ce al'ummar musulmai su yi dukan ba me yi yana jin haushi, babu.
Dukkan mu nan ka taba ganin wanda ya fito sallah asuba amma ransa a ɓace? A dan me zai ɓata rai? A abinda haushi yake ji ma in bai samu jam'i ba. Duk mumini in bai samu jam'i ba za ga ranar kamar an mai mutuwa. Na rantse muku da Allah, mumini haka yake yi. Duk ranar da baka samu sallah asuba ba, za ka ji ranar nan gaya gaya kake, in dai mumini ne kai. Duk ranar da aka ce la'asar ba a jam'i kai ta ba, sai ka ji hankalinka a tashe. Shi da aka samu wani daga cikin tabi'ina ya ga ya rasa la'asar a jam'i, ba wanda ya zo ya mai jaje, sai ya haɗa kayansa zai baggari. Da ƙyar aka control ɗinsa ya dawo. Ya ce wannan garin ba garin zama ba ne. Aka ya ce ya ɗana zai rasa amin jaje amma na rasa la'asar ba mai min jaje. Sai ya tuno musu hadisin manzo Allah kan duk wanda ya rasa la'asar gare ya rasa iyalansa kaf. Kuma hadisi ne na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To yanzu fa ka kalle mu, wani ya je kasuwanci a za da la'asar sai magariba ake haɗawa, wai yana neman ɗari da talauci kuma gashi ya rungumi talauci. Wanda yake wasa da sallah ba ya rungumi talauci ba? Ya rungumi talauci. Yan uwa musulmai, ai ba wasa da sallah. Sallar da manzo Allah ya je sama ya karɓo a wurin Allah, sai kai wasa da ita? A kar kai haka. Ai in ka ga la'asar ta zo ka rasa inda za ka yi, ka ɗan yi hikima, ka ta lalube ko za ga wani shi ma ya makara ɗan uwanka, ka ce wane ya aka yi ne ka yi la'asar ɗin nan baka? A to zo mu je mu la'asar. Sai ku rufa kanku asiri, saboda in sallar ku ta tafi a sa ta cikin wanda suka yi jam'i. Allah ya sa mu dace. To yan uwa musulmai, galibi za ku ga irin abubuwan da suke faruwa kenan. Wasa da ibada masifa ne sosan gaske, sosan gaske. To shine malam ya ce daga nan sai ka yi ila an ya shara'a fi rami jamratul Aqaba, har ka je kai jamratul Aqaba. Wannan jifa din mun kawo tarihinsa in za ku iya tunawa a baya. Tsakoyi bakwai da ake jefawa ana koyi ne da Annabi Ibrahim alaihi salatu wassalam. Ko manzo Allah ne ya ce mi koyi da shi. In muka yaka kuma mun yi koyi ne da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma mun bi umarnin Allah kenan. Saboda lokacin da Allah ya ce da Annabi Ibrahim ya je yanka ɗansa Ismail, falamma balaga ma'ahu sa'ya qala ya bunay inni ara fil manami anni azbahuka fanzur. Aha, so shine sai ya gaya mai yake cewa na ga ina yanka ka. Ya ce baba na ka yanka, karka ji komai, zaka same ni cikin masu haƙuri. To abin da nake so in gaya muku shine shedan ya tabin sa yana dan kenan ka samu dama baka da yaya kuma zaka yanka. Ka ji sharin shedan fa. Dan kenan ka samu guda ɗaya kuma zaka yanka shi. Sai Annabi Ibrahim ya ɗauki tsakuwa sai wurga wa shedan, sai shedan ya ja da baya, sai ya ƙara matsowa, dan kenan zaka yanka shi, ka ɗan yi tunani dai. Sai ya ƙara ɗauka tsakuwa sai da ya jefa, sai da ya jefa sau bakwai. Shine ta zama sunna, dukkan mu za mu jefi shedan sau bakwai. Na ga an nuna wani dattijo, kai Allah da iko yake, wato Allah yana haƙuri da bayi fa, Allah ka yafe mana. Dattijan nan ina jin haushin da yake ji na shedan yana da yawa. Da ya kinkimo wani takalminsa da wani dutse ana riƙe shi, wurgawa yake hankalinsa a tashe. Ina gani ya matsi ne sai ya ga shedan din ma gaba ɗaya ya jefe shi. Ka gani? Amma kaga ka'ida tsakuwa ake yi ba ake ɗauka haka sai ka jefa. An fahimta ko? Amma shi da saurinsa ana riƙe shi kaiwa yake yi. Ina ga yana jin haushin yadda shedan yake tabbatar da bayan Allah ne. Wallahi tun daga shedan ya rantsa ya ce sai ya batar. Kun san wanda kawai shedan ya ce ba zai iya batar da shi ba? Bayi masu ikhlasi. Kuma shi ya fi wahala a ibada. Wallahi har neman ilimi bai kai dan Allah wahala ba. Neman ilimi wannan ka je nan ka kwana nan a neman kuɗi baka kwana cikin wahala, wani ya doke ka, wani ya mare ka. A neman ilimi ba a marin ka ma. In ka ga an mare ka a neman ilimi a karatun boko ne. Duk wanda ya bodin zai gaya ma wannan. Amma galibin karatun addini na zaure ba mai dukan ka. To sai dai na allo hakan ka samu gardi mugu. Ka samu gardi mugu, ai gardawan ba duka ba ne, akwai mutanen kirki. In ka samu gardi mugu zaka gaya musu, musamman lokacin kana titibiri. Ka san titibiri ko ka karanta Hausa za a gaya ma, za ka sha wahala mala. Abincin ma ka karɓo sai dai yanki ɗan guntu kawai baka ce koma tafi, sai ya cinye wannan. Da sauran abubuwan da suke da wanda yanzu duniyar ma abubuwa an samu sauƙi sosai. Wanda ya boarding school kuma ka tambaye shi, biyayya da ake wa prefect ba a wa iyaye. To ai mu boarding school din muka yi sa muke gaya mutane wannan biyayya da ake wa wannan. Kuma prefect din lokacin karti ne, sun fi karfinka, ba yara ne kanana ba. In ka ga yaro ƙarami, galibin su head boy ne. Yaro ƙarami zaka gan shi shekarunsa ba yawa, sai tsabar basira dan bala'i. To shine a tsakiyarsa, shine head boy, amma kartin kuma su ne yawwa lebo kato ne, waye kato ne, waye kato ne. To amma head boy din yana tsakiyar, shine shugaban kasa.
Abin da aka yi, malam, sai dai Allah ya kiyaye. Sun cutar da mutane. A ce ku yi kaza, a ce ku yi kaza. Ai wani abin ba zai faɗa wurin karatu ba, malam. A ba zai faɗa. Amma mun gode Allah. Sauƙi ɗaya da muka samu, yawanci muna SS2 ɗin nan sai zama muna MSS. An ba mu sakatare, an ba mu waye da sauransu. To wannan ɗan sauƙin ana mana kara na addini. Amma duk da haka za a ce, "Kai ustazu, zo nan." Sai a ɗan manta a ce, "Kai ustazu." Lokacin shekarun ma ba su fi 16, 17 ba. "Zo nan." In ka tashi kai wa'azi, sai ka gama a ce, "Ustazu, ɗazu kana wa'azi, wato hadda mun kake taɓawa." Na yi wani wa'azi lokacin shekaru na bai fi 17 ba. Ina lissafa da shekaru na bai fi 17 ba ne wannan wa'azi. Rawani ma na sa a lokacin. Ina ta so in ga hoton ma na sa rawani dan ba gemu ba. Yanzu akalla shekara dashi dashi kenan yanzu suka shige. Allah ya sa mu dace. Kai, rayuwa kenan. Allah ka kashe mu da imani. In dai Allah ya taimaka rayuwa ta addini ta tafi da haka, kuma Allah ya karɓa aikin, an more, an gode kuma. Allah ya karɓa aikin mu. Saboda haka ikilasi ya fi wahala. Shedan yana cewa bayi masu ikilasi su ne kawai ba zai iya halakar da su ba. Amma dai hanyar da baka tsammani zai biyo. In ta ilimi ne zai biyo ma ya ziga ka. In ta jahilci ne nan ma ya fi ziga mutane su ta hauka. In ta kuɗi ne ya ziga ka. In ta mulki ne kai ta kashe mutane kana ɗaure su, kai tsammanin ba za ka sauka a mulki ba. Shedan kenan. In mace ce ya ziga ta, tana tafiya ya ce, "Wai ga ki gani ko ana kallon ki." Sai ga ya ce, "Yawa, suna kallon ki, to ci gaba da irin wannan tafiyar." Kuma shi yake zigawa a zuciyarta, zai ta gaya mata haka. Duk abin da baka tsammani sai ya ziga, ya ce aje a yi shi. Kuma sana hadisi ya tabbata a cikin Muslim, a teku yake hawa ya raba aiki, ya zaman sa akan teku ya kira aljanu ya raba su, wannan yayi nan, wannan yana, ya ce ku tafi. Yasa wasu suke cewa suna dai wani dogon bincike, ba san me yake faruwa ba. Anya ba amma ba mu da triangle yake zama ba kuwa? Anya zato ake, saboda wurin yana da hadari a duniya. To zama yake akan teku ya raba mutane, ya raba shedanu aiki, wannan ya je ya kaza. Duk wanda ya zo ya gaya mai ya ce ya raba tsakanin mutane biyu da suke ƙauna junansu, murna yake, dan ya san za a yi gaba. Kisa duk ran da aka zubar da jini, shedan daɗi yake ji a zubar da jini. To shi yana son haka. Allah ya sa mu dace. To shine malam ya kawo waɗannan bayanai, yake cewa sai mutum ya je ya gaggawa ya je ya jifa din. Attasi'u na a asaminu na takwas, haka ne ko? Attiqadu sabai hasayatin min Muzdalifa lirami jamratil Aqaba. Sannan ana so mutum ya nemi tsakuwoyi guda bakwai saboda jifa, ya iba a Muzdalifa saboda jamratul Aqaba da zai tun a Muzdalifa ka ibi tsakuwoyinka. Attasi'u na tara, addafa'u min Muzdalifa ba da isfar wa qabl lu'i shamsi. To shikenan sai ka tunkuɗa ka tafi, shine addafa'u na, sai ka tafi daga Muzdalifa bayan rana ta yi isfar haka din, sai ka kama hanya kafin rana ta fito na wayewar gari, ya zama dai wato ka riga ka isa wajen. Sai al'ashir na 10, al'isra'u fi sayri bi batn muhassirin. Sai kuma sauri, kai saurin tafiya wani wuri ana kiran shi batn muhassirin. Ina ga ko wanda ya karanta risala ne ko yana zai ga wannan kalma ko batn muhassir sunan guri ne, in dai ban manta ba kowa risala ne ya kawo haka. Wata hariki dabba, kuma ka dan motsa dabba ka tai sauri, au dafa usayyarati, ko ka tunkuɗa mota ka ta dan gudu, kadarar ramyata hajari, gwargwadon yadda za a jefa dutse, illa maka sha darara, in baka tsoron cuta. Ma'ana yadda kaga aka jefa dutse za ga gudu, to haka mai mota ya dan yi gudu haka ita. Allah ya sa mu dace. Sai abu na 11, ko lokaci ne? Na'am. Sai na 11, rami jamratul Aqaba baina dulu'i shamsu wa zawal. Sai kuma kai jifa na jamratul Aqaba tsakanin fitowar rana da kuma zawali. Sai na 12, qaulu Allahu akbar ma'a kulli hasatin yarmiha. Ana so kuma duk tsakuwar da ka ɗauka sai ka ce Allahu akbar, Allahu akbar, sai ka wurga. Duk guda Allahu akbar sai ka wurga, haka za ka yi. To idan muka tayi za mu tashi insha Allah na 13 kenan ko? Mubasharatu zabhil hadi aw shuhudu hala naharihi aw zabihi, da faɗin ƙaula Allahumma hadha minka wa ilayka. Za dai mu zo mu tattauna waɗannan insha Allah. Muna addu'a abin da muka yi daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya yafe mana, Allah ya mana albarka, Allah ya wa zuriyar mu albarka. Akwai neman taimako dangane da saboda maganar fetur ya bani, saboda haka a taimaka.
Akwai taimakon da muka nema kwanakin baya na wani mara lafiya, bayan mun gama wancan. Dama guda biyu ne, ɗaya ma mun gabatar da shi yau da asuba da safe da muka je gaida shi. Allah ya saka muku da alkhairi. To ɗayan ma dai za mu ɗan taimaka da yawa, idan mun ga da yawa za mu ƙara, sai mu nemi abin da za mu taimaki wancan dattijo insha Allah. Allah ya saka da alkhairi. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilayk. الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، وصلى الله على النبي الكريم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Amma ba'adu, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Muna godiya ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda bisa hikimarsa da ikonsa da kaddarawarsa ya kaddara mana ƙara haɗuwa a daidai wannan lokaci bayan sallar magrib a wannan rana ta Lahadi, kamar yadda muka saba karatu cikin littafin Minhajul Muslim, wanda Sheikh Abubakar Jabir Aljazairi ya rubuta. Muna addu'a Allah ya gafarta masa, da mu da muke amfana da wannan turath, wato wannan gado mai albarka na zantuka da karantarwa na fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Muna shafi na 251 a wannan bugu ɗin, kuma muna cikin babun rabi fil ibadat, babi na huɗu dangane da ibada ko ibadoji, kuma cikin Kitabul Hajj, ko mu ce babun hajj ɗin da duka. Za mu tashi inda malin yake bayanin al'adab ɗin nan, laduba, kyawawan ɗabi'u da ake so mai aikin haji ya ɗabbaka su. To ya zo gaba ta 13, ina ganin haka ne ko? Gaba ta 13 ya ce: mubasharatu zabhil hadi aw shuhuduhu hala nahrihi aw zabhihi. Wato shi wanda yake aikin haji ɗin, ko in son samu ne, mubasharatan, shi ɗin da kansa, wato ya yanka hadayansa, ko kuma lokacin da ake sokewa ko yankawa ya zama yana nan a wurin. Misali, ko ya sa hannu da kansa ya soke abin sokewansa ko ya yanka, ko kuma in bai da hali saboda shekaru ko misali wani dalili dai na rashin lafiya ko makamancin haka, ko baya kusa, to sai ya zama yana nan aka yanke, yana nan aka yanka, ko yana nan aka soke. Wa yaqulu, idan shi zai yanka, ana so ya faɗi wannan kalma, ko kuma duk wanda zai yanka dai faɗa ka: Allahumma haza minka wa ilaika, Allahumma taqabbal minni kama taqabbalta min Ibrahima khalilika, ba'da an yaqulu bismillahi wallahu akbar. Alwajibu qawluhuma. Malam ya ce farko dai zaka yanka, bismillah zaka faɗi, saboda nassosin Qur'ani da Allah yake cewa kada a ci abin da aka yanka ba da sunan Allah subhanahu wata'ala ba. Ma'ana dai wajibi ne mutum ya ambaci sunan Allah. Yawwa, jayyid, ina fata an fahimta ko? To da ya tashi sai ce zaka ce bismillahi wallahu akbar. Idan ka faɗi wannan shine wajibin, shine abin da ya sa malam ya ce alwajibu qawluhuma, wajibin shine faɗin bismillahi wallahu akbar. Kenan abin da yake so ya bayyana ma shine Allahumma haza minka wa ilaika ba wajibi ba ne kenan. Faɗin hakan ba wajibi, kuma duk da cewa dama dan Allah kai, amma dai bismillah shine wajibi. Saboda haka ba za ka zo ka fara yanka ka ce Allahumma haza minka wa ilaika, Allahumma taqabbal minni ba. A'a, za ka ce ne bismillahi wallahu akbar, sannan sai waɗancan lafuza ɗin su biyo baya: Allahumma haza minka, ya Allah, wannan yankan dan kai na yi, wa ilaika, kuma wurinka nake neman ladan, bana nema wajen wani dan adam ko wani halitta. Allahumma taqabbal minni, ya Allah ka karɓi wannan aikin nawa, kama taqabbalta min Ibrahim khalilika, kamar da ka karɓa daga annabi, wato Annabi Ibrahim wanda yake badadinka, wato masoyinka. Ba da an ya kula, bayan ka faɗi bismillah kenan. Arabiu ashara, gaba ta 14 wanda suka shafi ko abin da ya shafi laduba din, al'akalu min alhadi, ana so ka ci daga hadiyan da kai.
An gane ko? Kamar yadda za ka iya ci daga lahiyar da kai, yadda kai hadaya za ka iya ci, haka nan lahiyarka za ka ci. Malam ya ce hujja shine idh kana sallallahu alaihi wasallam ya akulu min kabdi udhiyatihi aw hadihi, domin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana ci daga hadayar da yayi ko kuma lahiya, yakan ci daga hanta na lahiyar da ya ci yayi. An gane ko? Kabidi, hanta, min kabdi udhiyati. Duk da akwai maganganun malamai dangane da ƙarfin hadisin cewa manzo Allah yana ci daga hantar abin lahiyarsa, amma dai abin da ya fi shahara shine mutum ya ci daga hantar abin da ya lahiya ko wani abu daga kayan ciki din. Ya tabbata daga wajen malaman suna sun kawo wannan. Akwai hadisi dai akan haka, shine dai maganar shine ƙarfin hadisin da sauransu, amma dai akwai hadisi akan haka. Alkamisu ashara, ladabi na 15, almashiyu ila ramyil jamaratin salasi ayyamat tashrik. Ayyamat tashrik, malam ya ce tafiya wajen jifa na jamarat, jamra ɗin nan guda uku, kwanakin nan guda uku a lokacin da ayyamu tashrik, waɗannan kwanaki farare, ina fata an fahimta, ranar 11, 12, 13, ana so ka yi ka tafi a hankali zuwa wannan wuri. Asadisu ashara, na goma sha ko abu na 16, ƙaulu Allahu akbar ma a kulle hasatin. Duk lokacin da ka ɗauki wato dutse ko tsakuwa za ka jefa a lokacin da kake jamra, wannan tsakoyi guda bakwai, duk lokacin da ka ɗauki ɗaya ana so ka ce Allahu akbar, Allahumma ja'alhu hajjan mabruran ko hajjan mabruran wa sa'ayan mashkuran wa dhanban magfuran. Dukkan tsakuwa ɗayan ka ɗauka ka ce Allahu akbar, in ka jefa sai ka ce Allahumma ja'alhu hajjan mabruran, ya Allah ka sanya wannan hajin kubutaccen haji ne, ba fasikanci ba jidal kenan. Wa sa'ayan mashkuran, ka sanya kuma sa'ayin da na yi tsakanin Safa da Marwa ya zama abun godewa a wurinka ya Allah. Wa dhanban magfuran, ya zama kuma zunufi ne wanda za a gafarta mu. Ana so mutum ya faɗi haka. Sannan asabiyu ashara, na 17, alwuqufu liddu'a'i mustaqbil alqiblati ba'da ramy aljamrati alula wa thaniyati duna salisa. Ana so mutum ya tsaya ya addu'a yana kallon alƙibla bayan yayi jamra ta farko da ta biyu, amma banda ta uku. A ta uku malamai da yawa suka ce ba a samu hadisai ingantattu a na uku manzo Allah yakan tsaya ya addu'a ba. Su kuma malaman sunna kullum abin da suke so sunna mana shine ya zama ayyukan ibadanka suna tawakkufi ne ko suna tsayawa ne akan Allah ya ce, annabi ya ce. An gano wannan ka'idar ko? To shine abin da zaka tsira. Li'annahu la du'a yustahabbu indaha. Jamra ta uku ɗin nan ba wata addu'a da aka ce an so a yi a lokaci. Idh kana sallallahu alaihi wa sallam yarmiha wa yansarifu. Don manzo Allah yakan yi jifa din ne sai ya tafi, ba ga yana tsayawa yana addu'a ba. To kuma dama shi aikin hajjin nan dama ya faɗi ya ce ku zuma nasika kuma anni au kama qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, ya ce ku riki ku koyi aikin hajjin ku daga guri na. Shi za mu kalla mi imitating, mi emulating. An gane ko? Shi za mu kalla mu kwafa, shi za mu kalla mu kwatanta aikin mi koyi da shi. Shi za mu kalla. Laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasana. Sannan malam ya ce asaminu ashara rami jamratul Aqaba min batnil wadi mustaqbilan laha ja'ilan albayti an yasarihi wa minan an yaminihi. To in ka zo jamra kuma, jamratul Aqaba, ana so ka yi wannan jifa din a batnil wadi, sunan guri ne, kana mai fuskantar gurin, ka sanya ɗakin Ka'aba daga hagunka nan ɗinka, hagunka nan, ka sanya ɗakin haka, ba kai ka koma ta haka ba, sai zama ga ɗakin kai kuma ka tsaya ta haka, yana daga hagunka. Wa mina ko wa mina an yaminihi, minan kuma tana daga damanka haka. In mutum ya je za a ga an nuna mai. Dama aiki ne da yake comprising din theory and practical. Dole a samu theory da practical, ka karanta kuma ka je ka aikata shi. In ka karanta ba ka aikata ba, still dai kana da half of the knowledge din, rabin ilimin kake da shi.
An gano wannan ka'ida? Kamar mutum ya zo yana da ilimin gado ne, bai zo an raba ba. Har yanzu is half of the knowledge ai. You have to put it into practice. Ka sa shi a practice, wato a ɗabbaka shi kowa i gani, a implementing ɗinsa. This is kind of implementation. A kawo a ce wannan gida ya aka mai kiyasi kaza kaza kaza. Na fata an fahimta. Can a takarda, nan a aikace. Wannan gidan ya za a raba shi? Wuri kaza an samu matsala. Dama malaman fiqh sun ce ba a raba kaza da kaza da kaza, ba a raba bayan gida, ba a raba passage, ba a rasa kaza, ba a raba kaza, ba a kaza. Ya za a yi da nan wurin? An gane ko? A cikin kuɗin nan kaza yayi ragowa, kaza kaza, ya za a yi da shi? Irin waɗannan abubuwan sai an zo. Haka zakka, in ka karanta ayoyin zakka, inna masadaqatil lil fuqara wal masakin, to sai ka zo ka sanya shi a practical kuma. Buhu nawa ne in noma ne na damuna? Buhu nawa ne in noman rani ne? Na fata an fahimta. Waɗannan abubuwa ne ake musu zakkan? Idan ya ɗan yi ragowa, ya za a yi da su? Kaga wannan practical kenan. To haka ita ma sallah, in ka koye ta sai ka zo ka ɗabbaka ta. An gane ko? Sallu kama ra'aytumuni usalli, haka Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ya ce. Malam ya ce a tasiu ashara, na 19, qaulul munsarif min Makkata: ayibuna ta'ibuna abiduna li rabbina hamidun, sadaqallahu wa'ada wa nasara abda wa hazama al-ahzaba wahda. Amma kafin ka faɗi wannan kalma, sai ka fara cewa la ilaha illallah wahdahu la sharika la, lahul mulku wa lahul hamdu wa huwa ala kulli shay'in qadir. Sai ka ce ayibuna ta'ibun abiduna li rabbina hamidun. Abinda ake nufi shine idan ka gama aikin haji, in zaka dawo gida, ana so kai wannan addu'a, domin kana ban kwana kila ba za ka ƙara dawowa ba. Kana gaya wa Allah subhanahu wataala, kana itirafi da cewa lalle kai bawan Allah ne, kai abdun ne min ibadir Rahman. Kana cewa la ilaha illallah wahdahu la sharika la, na shaida babu abun bauta da gaskiya sai Allah shi kadai, bai da abokin tarayya, ba shi da wanda za a haɗa shi da Ubangiji ta'ala. Allah is incomparable, the sovereign is incomparable one, wanda ba a haɗa shi da kowa. Shine ma'anar walam yakul lahu kufuwan ahad. Ba wanda ya kama da Allah, ba sa'an Allah, ba tsaran Allah, ba wanda za a haɗa shi da Allah subhanahu wa ta'ala. To shine abin da ake nufi. Ina fata an fahimta ko? To sai mutum ya faɗi wannan kalma, sai ya ce lahul mulku wa lahul hamdu. Dukkan mulki na Allah ne, dukkan godiya da yabo na Allah subhanahu wa ta'ala ne. Wa huwa ala kulli shay'in qadir. Allah mai iko ne akan komai, komai da ka sani, komai Allah yana da iko akan sa. Sannan sai ka ce ayibuna, wato kana gaya wa Allah subhanahu wa ta'ala cewa mu masu dawowa ne ya Allah, za mu koma gida. Allahu akbar. Ta'ibuna, Allah mun tuba. Abiduna li rabbina, mu masu bauta ne ga Ubangijinmu. Hamiduna, muna gode wa Allah. Sadaqallahu wa'ada, Allah ya gazgata alƙawarin da yayi. Dama Allah ya alƙawarin zai cika addininsa. An gane ko? Allah zai cika haskensa ko da kafirai sun ki. Allah ya alƙawarin zai ɗora musulunci akan kafirci. Musulunci zai mamaye ƙasashen kafirai, musulunci zai ƙarfi. Allah ya wa manzo Allah alƙawari zai shiga Makka, zai nasara. Laqad sadaqa Allahu rasulahu ru'ya bil haqqi latadkhulunna al-masjid al-harama insha Allahu aminina muhalliqina ru'usakum wa muqassirina la takhafun. Allah ya mai alƙawari: wa'adallahu alladhina amanu minkum wa amilu salihati layastaklifannahum fil ardi kama istakhlafa alladhina min qablihim. Duka Allah ya alƙawari. An gane ko? Wa kana haqqan alaina nasrul mu'minin. Duka Allah ya alƙawari. In tansurullaha yansurkum wa yuthabbit aqdamakum. Ayoyi ne da yawa Allah ya alƙawari kuma ya cika alƙawarin. To sai ka faɗi wannan. Allah yana so a gode mai, Allah yana so a gode mai. To sai ka faɗi haka: wa nasara abda, ya taimaki bawansa, ya taimaki Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. An yi alliance, an haɗa ƙarfi, ana so a ƙwace Madina. Wannan shine the main factor na tunanin kafirai a lokacin za su ƙwace Madina. Aka yi gazwatul Ahzab, rindinoni, shine ma'ana Ahzab. Ba akwai suratul Ahzab ba? Idh ja'ukum min fawqikum wa min asfala minkum wa idh zagatil absar wa balagatil qulubul hanajira wa tazunnuna billahi zunna hunalika ibtiliyal mu'minuna wa zilzilu zilzalan shadida. Hunalika ibtiliyal mu'minuna wa zilzilu zilzalan shadida. Allah ya ce mayaka ta sama, mayaka ta ƙasa. Allah ya ce sai da na girgiza ku, Da yawan sahabbai sun ɗauka za a ƙwace Madina, amma shi manzala yana da yaƙinin ba za a ƙwace ta ba. Yana da yaƙini ba wanda ya sai ƙwace Madina, amma dai za a wahala. Tun safe ake gumurzu har yamma. Sallar la'asar din ma ba a yi a lokacin da ya kamata a yi ba, sai daga rana ta faɗi. Manzo Allah da ransa ya ɓaci ya ce mala Allahu quburahum nara, Allah ya cika kabarrukan kafiran da wuta. Mana una an salatul wusta wa hiya salatul asr, sun hana mu yin sallar tsakiya, ita ce sallar la'asar. Haka aka yi ta fama, an ɗauki lokaci. Wasu malaman sun ce ma an yi kwanaki ne ana abu ɗaya, sun ƙi tafiya, sun zagaye Madina. Ko manzo Allah da hikima ya tara sahabbai ya ce na lura kafiran nan so suke su karɓi Madinan nan, amma ba za su iya ba, ya ya kamata a yi? Wannan ya kawo shawara, wannan ya kawo shawara. Salman al-Farisi ya ce ya Rasulullah, ni ina da shawara, mu haƙa rami ne mu kewaye garin Madina, mu haƙa rami inda ko sun hauro da dokin ba zai iya haura ba, mu ko mu laɓe sai a yi sari kanoke, a samu snipers ƙwararru su tsaya su shirya, a yi ɗamarar mutuwa a kare addinin. Manzo Allah ya karɓi shawarar kuma kowa aka raba, aka ce kai wani ga inda zaka je, da kai da wani ku riƙe wancan wurin, ku haƙa rami mai tsayi kaza. Ina da wani littafi, wallahi malamin har iya tsayin mitar sai da ya sa, har tsayin mitar da aka, wallahi sai da ya kwakwafi ya nemo hadisan da suka yi bayani akan haka. Manzo Allah ya ce kuma da ni za a yi aiki. Ka ce ya Rasulullah ka je ka huta. Ya ce ba zai yiwu ba, ina shugaba kuma da ni za a haƙa ramu. Haka aka haƙa ramu aka kewaye. An gane ko? Shine ake cewa wannan yaƙi yaƙin Kandak. Ina fata an fahimta. Aka haƙa rami. A nan ne ma in dai ban manta kissa din ba, manzo Allah aka zo wani dutse, Salman al-Farisi yayi fasa dutsen, ya kasa. Ka duba Sayyidina Ali, Asadu Banu Hashim, kakkarfa ne Sayyidina Ali, yana da ƙarfi, amma bai iya fasa dutsen ba. Manzo Allah ya ce ku bani wato magirbin. Ana mika mai sa hannunsa mai albarka yadda ki dutse da dutsen ya tarwatse. Wani haske ya fito, ba wanda bai ga hasken ba a cikin sabon. Manzo Allah da ya ga hasken sai ya kabbara, ya ce Allahu akbar. Ya ƙara sa wannan magirbin yadda ki dutsa ya ƙara fashewa, saboda ana so a haƙa rami, dutse ya shiga tsakani. Ya ƙara tarwatsewa, wani haske ya fito, sai da ya yi haka so uku. Ashe abin da ya faru mu'jiza ce ta manzo Allah ta tabbata. Allah ne tattara wa manzo Allah duniya duk abubuwan da za su gudana na cin nasara, sai da Allah ya nuna annabi Muhammad sallallahu alaihi wa sallam. Manzo Allah ya ce inna Allah zawali al-ard fara'aytu mashariqaha wa magharibaha wa inna mulka ummati sayablugu ma zuwiya li minha wa la yatruku Allahu baytan min madarin wala wabarin illa adakalahu Allahu hadha ad-din bi izil aziz aw bi zil zali, har zuwa ƙarshen hadisi din. Yace Allah ya tattaro mun duniya na ganta wuri guda, na ganta yanzu haka, inda duk musulunci nan zai shiga sai da Allah ya nuna mu. Ba wani gida da aka concrete ɗinsa aka gina shi dutse da dutse da siminti da meye, ko gidan da aka yi shi da yayi bukka. Manzo Allah ya ce sai da Allah ya nuna mu in dai musulunci zai shiga to zai shiga wajen. Yace ni na gani. Wannan shine abin da ya faru. Saboda haka shine ma'anar kana cewa wa hazamal ahzaba wahda. Allah shi kaɗai ya tarwatsa wannan gayyar rindinar kafura, amma ƙarfi suka hada. Da aka gama wannan al'amarin suka juya, manzo Allah ya ce da sahabbai duk a dudduba a gani ba ragowar su, aka ce ba ragowar. Sai ya ce to akwai wani abu guda ɗaya. Ya ce daga yau an mun na ƙarshe, al'an na gazuhum wala ya gazuna wa nasiru ilaihim. Ya ce daga yau na daina yadda kafiri ya ce wai zai zo ya ƙwace min gari, zan bi shi inda yake. Fajasu kilala diyar. Wannan yana daga cikin dabarar da manzo Allah ya samar wa mayaƙan musulunci, har sayyidina Abubakar ya karɓi kalifanci, irin dabarar da ya ɗauka kenan. Sayyidina Umar da ya ɗauki kalifanci, dabarar da ya ɗauka kenan. Bai yadda ƙasar kafirai ta wa musulmai barazana ba, sai ya saukar da rundunar mayaka a farfajiyarsu ta inda kowa zai tsorata. Amma kana yaƙi aka ce wai kana jira a gidanka wai sai an zo ka murƙushe ɗan tawaye ya fita, kana wani huci kana kai ƙoƙari. Ai a ƙa'ida ba ai ƙoƙari ba, ai ƙoƙari shine ka bi shi inda yake gadara wurin sa ne. Kalmar da ba a so, zindiƙai ba sa son jin wannan kalmomin, amma duk mai imani ya san shine maganar gaskiya. Ka bi mutum inda yake ma barazana, ya ji shi ma ba zai iya zama a gidansa lafiya ba. Zai baka ka zauna lafiya ko ba zai baka zauna lafiya ba? Zai baka. Amma kullun gidanka yake zuwa ya tsorata ka, mata su ibi kaya su gudu, ‘ya'ya su tarwatse, ku dawo ku ƙara riƙe wurinku, gobe ya dawo. Ai ba ku da ƙarfi kuma ba ku ɗauki shawarar manzan Allah ba. Amma inda za ka bi maki inda yake gadara da shi, da ƙyar zai sha a wurin, ka dawo gurinka, to gobe ba zai shawarar zuwa wurinka ba, zai shawarar kare garinsa ne. Kukan kurciya ne, bari mu ci gaba da karatunmu.
To sai kai wannan addu'a. Iz kana sallallahu alaihi wasallam yaqulu dhalika inda insirafihi minha. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yakan faɗa haka idan ya juya ya bar Makka, irin addu'ar da yake yi kenan. Yana barin Makka yakan wa Allah godiya ya faɗi wannan addu'a din. Almaddatu thamina, sai madda ta takwas, fil ihsar, wajen in makiya sun hana ku zuwa aikin haji. Ka san musulunci sauƙi gare shi, na fata an fahimta. An tsare ku zuwa aikin haji, na fata an fahimci wannan bayanin ko? To ya ya kamata a yi? Man usira, duk wanda aka tsare shi, ai muni amin dukuli makkata, aka hana shi shiga Makka, aw luqufi bi Arafa, ko aka hana shi tsayuwa Arafa, bi aduwin, makiya ne suka yi ƙarfi suka hana ku, tunda ka san bayan da ba a samun jarabawa, aw maradin, ko rashin lafiya ya hana ka, wani hawihi, ko makamancin haka. Kaga makamancin haka ai yana da yawa ko? Kaga lokacin corona ai ba a maje ba ballantana. To mukaddara sai da kaje sai masu mulkin wurin suka ce ba wanda zai yi. To yanzu kana da mafita da Allah ya kawo cikin Alkur'ani mai girma. Fa in uhsirtum famastaysara min alhadi, cikin Suratul Baqara ko? Idan aka tsare ku to kar ku fada, ba a ce ku fada ba. Abin da ya sauƙaƙa na abin yanka ku soke abin yankan ku dawo gida. In Allah ya sa matsalar ta shige wata shekara sai a zo a yi. Ba wani abin rigima. Ai musuluncin sauƙi gare shi. Ina fata an fahimta. Ba su haka kawai ko wanda ba musulmai ba ka je ka rinka afka musu ba abin da suka ma. Wannan fa musuluncin ana nuna ma cewa ne maganan da wani zo ya ce zai murƙushe ku kuna da ƙarfi shine bai kamata ku yi lalaci ba. Ku yi amfani da rubutu, ku yi amfani da alƙalamin, ku yi amfani da kuɗin ku, ku yi amfani da kawukan ku, ku kare addinin ku. Wannan a babu mujamala a wannan wurin. Komai zagin da za a muku, ku kare addinin ku. In kun ƙi ma duk wanda bai share masallaci ba sai ya yi ta kasuwa, ko yana so ko baya so. To amma haka kawai mutum bai maka komai ba, ka je ka kashe shi, ka tozarta shi, ba inda zaka burge Allah da haka. Ba za ka burge Allah da haka ba. To shine sai shari'a ta gaya mana cewa in haka ya faru to ga abin da za ka yi. Minal mawani, daga abubuwa wanda ake hanawa, alƙahiratin, wanda suke masu ƙarfi ba yadda za ka yi. Wajaba alaihi zabhu shatin, wajibi ne ka yanka akuya, aw badanatin, ko raƙuma ko raƙumi, aw baqaratin, badana shine raƙumi, ana kiranta budna, an gane ko? Nan malai ce badana ko budna duk ɗaya. Aw baqaratin ko saniya, fi mahalli ihsari, a inda aka tsare ka nan zaka yanka, sai ka yanka, sai ka cire haraminka, haramin da ka sa zai ka cire shi ka sa kayan gida, tunda ba daman zuwa aikin haji kuma yanzu ka zo ga kaga Ka'aba abu ya gagara saboda rashin lafiya, baka da lafiya. Ai addini sauƙi gare shi, tunda ba lafiya shikenan sai Allah ya kawo sauƙi. Ko kuma ana faɗa ba fata ba, ana rikici, to sai ka haƙura ka yi abin da Allah ya ce ka yi, tunda ana son a samu natsuwa ne a gurin. To in ka je kuma ka ce za ka yi faɗa ba, ba za a samu natsuwa ba. Au ya ba'asu, haka ne ko? Au ya ba'asu biha ila haram, ko kuma ya ɗauki abin yankan ya je harami sai a yanka a can. Akwai wuraren da za a yanka a ce ma nan ake yanka. In amkanahu zalika, in haka yayi, an gane ko? Idan haka yayi sai ka je ka yanka a can. Wa ya tahallalu min ihrami, sannan sai ya kwance ihramin sa, shine wa ya tahallalu, sai ya kwance ya maida ya sa kayan gida. An gane ko? Tunda al'amarin ya biyo baya. Liqauli ta'ala, saboda faɗin Allah subhanahu wata'ala, fa in uhsirtum famastaysara min alhadi. In aka tsare ku to abin da ya samu daga hadin, wato daga abin yanka, sai ku yanka kawai. Wannan shine abin da wato mutum zai yi. Akwai malaman da suka tafi, ko da ke akwai bayani a gaba, za mu zo kansa shi kuma, za mu zo kansa. Almadatu tasi'a, madda ta tara, fi dawafil wada, akwai dawafin bankwana, kamar yadda akwai dawafil qudum na farko kenan, akwai dawafil ifada wanda wajibi ne, sai dawafil wada wanda shi kuma za ka yi bankwana ka bar Maka. Malam ya ce dawafil wada huwa ahadu adwafi hajji, adwafatil hajji, haka ne ko? Dawaful wada, dawafin bankwana, huwa ahadu adwafil hajji as-salasa, yana daga cikin dawafi na aikin haji guda uku. Wa huwa sunnatun wajibatun, sunna ne wajibi, sunna ne wajiba. Man tarakahu li ghairi udhrin wajaba alaihi damun.
Duk wanda ya bar, wato ya bar dawafi na ban kwana da gangan, to akwai yanka da zai, shine ma'ana damun jini, yanka da zai kenan. Wa man taraka li udhrin fala dama alai, wanda ya bari saboda udhri ko mantuwa ko rashin lafiya, bai je hajin ban ai bai dawafin ban kwana, bai kama ya bar aikin haji, ya taho gida kai ya gama aikin hajin sa, to wannan babu komai akan shi. Fala dama alai, babu komai akan shi, ba jini din kenan, ma'ana ba zai yanka abin yanka ba. Wa ya'ti bil hajju aw al mu'tamiru indama yuridu rujua ila ahli. Abinda ake nufi da hajin ban kwana, ai dawafin ban kwana, shine mai aikin haji ko mai umara in yana so ya dawo gida sai ya je yayi, yana so ya dawo wajen iyalansa sai je yayi. Ba da faragihi min hajjihi aw umratihi, bayan ya gama wato hajjinsa ko umaransa. Wa intihai iqamatihi bi Makkatal Mukarrama, ya gama zama a Makka, to sai je yayi. Fayati bi fi akhir sa'atin yuridul khuruj fiha, lokacin da yake so, a lokacin da yake so ya fita daga Makka, sai maza sai je yayi. Min Makkatal Mukarrama, daga Makka mai karamci. Bi haisu idza dafa la yastagilu bi shay'in bal yakhruju min Makkata mubasharatan, ta yinda idan yayi dawafin ba zai shagalta da wani abu ba, kawai zai fita ne. Ana so ya zama shine ƙarshen abin da zaka yi a rayuwarka. Ai a ƙarshen abin da zaka yi in ka je aikin haji, ƙarshen abin da zaka yi shine dawaful wada, dawafin bankwana. Wa in huwa aqama zamanan li bai'in, in kuma ya zauna saboda zai ci gaba da cinikayya, aw shara'in, ko zai sayi wani abu, zai sayar ko zai saya, wani hawihi ma ko makamancin sayayya, bila darurati, ba wanda darura ta da'u ila zalika, a adat dawafa, ba wanda darura ta haifar da haka, to zai sake dawafa, zai sake, ko yayi zai sake. Kamar misali kana yin dawafin kuma sai ka tafi kana cinikayya, baka taho gida ba, sai ka je kana sai da wasu abubuwa ko zaka sai wasu abubuwa, to wannan zaka sake dawafin naka. Abin da ake nufi kenan. Liqaulihi sallallahu alaihi wa sallam, saboda faɗin manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam, la yanfiranna ahadukum hatta yakuna akiru ahadi bil bait. Kad ɗayan ku ya tafi, kad ɗayan ku shine ma'ana wurin, kad ɗayan ku ya tafi gida har sai ya kasance ƙarshen al'amarinsa. Ahadu a nan shine ƙarshen aikinsa. A gari ahadu zaka ce ya zama ɗakin nan ya ɗawafi. Wannan shine abin da malam ya kawo. Sai almaddatul ashira, madda ta 10, fi kaifiyatul hajji wal umrati. Malam ya tattaro bayanai, yanzu kuma zai gaya ma kaifiya ne yadda ake aikin haji da umara. Can baya yayi breaking ɗinsa ne, ya gaya ma ne daga kaza sai kaza, daga kaza sai ba, ma'ana ya cire wajibi ko ya cire farillai, ya cire sunnoni, mustahabbai, adab. Na fata an fahimta. To yanzu kawai zai dunkule ma ya gaya ma stages kawai haka, one after another, daga kaza sai kaza, daga kaza sai kaza. Shine abin da zai gaya ma yanzu. Yake cewa yadda ake aikin haji da umara. Kaifiyatul haji wal umrati hiya, ga yanda suke. Farko dai kana zuwa, an yuqallima man arada al ihrama bi ahadin nuskaini azfarahu wa yaqussa sharibahu wa yahlika anatahu. Na'am. Wa yantifa ibdaihi summa yaktasila wa yalbasa izaran wa rida'an abyadaini nazifaini wa yalbasa na'alaini. Abinda zai yi kenan. Farko an yuqallima, duk wanda yake so aikin haji, an yuqallima azfarahu, ya yanke faratunsa. Wa kenan? Man arada al-ihram bi ahadin nuskaini, wanda yake son yayi aikin haji da ɗaya daga cikin ibadan nan guda biyu, haji ko me ko umara, shine nuskaini. To duk wanda zai, ana so tun kafin ya sa haramin nan ya yanke faratunsa. Kamar kai ne kana so kai lahiya, to tun kafin fa wannan kwanaki 10 nan su zo, me ya kamata ka yi? Ka je ka yi aski, ka je ka yanke faratunka, domin suna shiga shikenan ba yankewa har sai ka zo ka yi me? Sai ka yi lahiyanka, sai ka yanka abin lahiya. To haka shi ma aikin haji, in baka yi ba to ba za ka yanke farcenka ba har sai ka soke abin sokewarka ko an kammala wannan aiki din gaba ɗaya. To malam sai ya kawo waɗannan, ya ce ka je ka yanke faratunka. Wa ya kusa sharibahu, kuma ya rage gashin bakinsa. Gashin bakinka yana nan kana so ka rage, to ka rage shi. Wa ya halika anatahu, sannan ya aske gashin wato mararsa.
Kowa ya san mara dai a Hausa. To sai ka aske gashin mararka. Wayantifa ibdaihi, wayantifa ibdaihi, sannan ya cizge gashin hammatansa. In mutum ya ji an ce a cizge gashin hammata, kare je ya sa hannu ya ce zai rinka cizgewa. Kai fa a Afirka kake rayuwa, dan uwana, ba fa a ƙasar Laraba kake ba. Ka rinka gane hadisi da karina da ke cikin hadisi. Dan da yawan wasu ɗaliban hadisai da yawa sai ga mutum yana ba su direct translation, baya la'akari da metaphorical approach ko metaphorical interpretation of the hadith. Akwai hadisan da suna ɗaukan majazi, wasu suna ɗaukan waɗansu ma'anunnuka, ko suna da dalilai, they have their factors. Akwai dalilan da yasa Annabi ya faɗi wannan magana, sallallahu alaihi wasallam. Sai ka je ka duba, ka tracing, ka gano me dalilan, sai ka gane hikimar da yasa aka ce kaza. To wajen cire gashin nan, ba wai hannunka zaka je ka tumɓuke ba, sai ka wa kanka rauni. Abin da zaka yi shine ka ɗauko reza ko ka ɗauko aska ko almakashi, sai ka yanke. Shikenan, ai magana ta ƙare ko? Shikenan, sai ka yanke. Abin da ake nufi kenan. Malam ya ci gaba da cewa summa yaktasila, sannan sai ka yi wanka. Kuna jin bayanin nan ko? Ka kaddara gashi nan zaka yi aikin haji, kana zuwa abin da zaka fara shiri kenan. Sai ka yi wanka, wa yalbasa izaran, sai ka sanya izar, shine gyauto ɗin nan. Tunda ba a sa wando dogo da sauransu ko gajerruka wanduna, sai dai kana gudun kar ka yi tsaraici, shine akwai malaman da suke ganin sai ka sa gajeren wando, amma ba za ka sa dogon wando ba. Amma akwai masu ganin ma ba abin da za ka sa, shine yafi kawai, sai dai ka sa izar. Ka sa izar ɗin nan, wa rida'an, da mayafi, abadaini, haka ne ko? Abayadaini, haka ya kamata ya zama. Abayadaini shine daidai. Abayadaini daga abyadun. Abyadaini, farare guda biyu. Nazifaini, masu tsafta, farare. Ba ganin aka nuna zaka kowa da farin wato harami ko ihrami, ana labbaika Allahumma labbaika, labbaika la sharika laka labbaika, innal hamda wa ni'mata laka wal mulk la sharika lak. Talbiya kenan. Tauhidi ne gaba ɗaya a ciki. Wa yalbasu na'alaini, sannan ya sanya mai takalminsa guda biyu, irin slippers ɗin nan haka, sai ka sanya su. Ba a san wanda kafa ka za ta yi ga ciki, irin sau ciki ɗin nan, ko ba shu ko ba a so ka samu, kar ka sa wannan wanda kafa ka za ta fito kawai fili. Wa idza wasala ila al-miqat, in ka je miqatin ka, kuna zuwa miqati, Juhfa ne, Yalamlamu ne, Zatul Irqi ne, an gane ko? Ko ma ina ne miqatin ku na yankin ku, sallah faridatan, sai in lokacin farilla ka tsaya ai sallah farilla da kai a wurin, aw nafilatan, ko kai nafila. Summa nawa nuskahu qailan, sannan sai kai niyyar ibadar kuma kai niyyar aikin hajji. Sai ka ce labbaik Allahumma labbaik hajja. Idan ka san aikin hajji kai niyyar yi ifradi kenan guda ɗaya, ba tamattu'i ba, ba kirani ba, sai ka ce labbaik Allahumma labbaik hajjan. Shikenan. Haza in arada al-ifrad, in ifradi zaka yi kenan. Dama muna da wato nau'in yadda ake gabatar da aikin hajji kashi nawa? Uku, kamar yadda muka yi bayani a baya: ifradi, tamattu'i da kirani. Wa in arada tamattu'a, in kuma tamattu'i zaka yi, qala umratan, sai ka ce labbaika Allahumma labbaika hajjan wa umratan, shine tamattu'i. An gane ko? Wasu kuma suka ce zaka ce labbaika Allahumma hajjan umratan, kamar da mala ya kawo. Wa in arada al-qirana qala hajjan wa umratan. A wajen kirani ne ce sai ka ce hajjan wa umratan. To menene hikimar da a nan ya ce hajjan wa umratan, ya kawo wawul adaf, amma a can ya ce a sai dai ka ce labbaik Allahumma hajjan umratan? Me yake nufi da haka? Bambancin kirani da tamattu'i na gaya muku a baya, bari maimaita mana. Shi tamattu'i idan ka zo umratan din zaka fara yi, an gane ko? Labbaika umratan wa hajjan, haka wasu malaman suka ce. Domin in ka fara yin hajji, an ka fara yin menene, in ka fara yin umara, kaga babu tsayuwa Arfa a ciki. Idan ka zo ka gama aikin umara din, da an zo za a fara aikin haji, kana kammalawa sai ka cire kayanka ka je ka huta. Yanzu kana zuwa daga nan sai ka shirin umara. Ya da yawan malamai suna ganin in ba din wannan yanka da zaka biya fi sauƙi. Me yasa ya fi sauƙi? Saboda zaka je ka gama umaranka, kana kammalawa sai ka cire mai haramin, ka sa kayan gida, kai ta harkokinka har sai lokacin da aka shiga kwanakin aikin hajjin nan, musamman ma ranar 8, 9, 10, 11, 12, 13, duk waɗannan su ne kwanakin dama.
Kwata-kwata kwanakin da za a ayyukan aikin hajji za ga ba su fi kwana 7 ba. Ka irga kuma gani. Ranar tarwiya ka je, ranar 7 ma kana can inda kake, ka zauna kana huta ka. Ranar tarwiya kuma za ka bar inda kake. To kaga duk tafiye-tafiye na zuwa Mina, Muzdalifa, ina ne da sauransu, kaga waɗannan suna kasancewa ne a waɗannan kwanakin. Ranar 8 ga Zulhijja, ranar 9, ranar 10, duk su wuƙuful Arfa ɗin nan ka irga a waɗannan kwanakin. Jifa, ayyamu tashrik, soke abin yankanka, ka duka irga ka gani ranar 10, 11, 12, 13, duk yawanci aikin hajjin an kammala abubuwan da za a yi. An gane wannan bayanin? To kenan kaga idan kai umararka ka gama, sai ka je ka huta. Kana zuwa daga nan sai kai umararka, domin ita umara duka ana yi a kowanne kwanaki a cikin kwanakin shekara. Ana umara a Shawwal, ana umara a Zulqa'ad, ana umara a Ramadan, ana umara duka. To sai ka je kana gama umara, to kana zuwa kuma sai ka ɗauki niyyar aikin haji kuma sai kai, shine tamattu'i, wato ka ji daɗi kenan, ka more. Ga umara ga aikin haji, shine ma'anar tamattu'i. Amma za ka yi yanka ko za ka yi suka. To amma shi kirani tun a niyyar ne ka haɗe, kake cewa labbaika Allahumma labbaika hajjan wa umratan. A zuciyarka kai ne aikin haji da umara kawai. Niyya bambancin su da tamattu'i, wancan sai da ka raba. Kun fahimta ko? Wannan ko da ka zo ka yi aikin haji da umara a niyyar amene a haɗe. An gane wannan bayani? Bari ba mu wani misali kuma da za a yi saurin ganiya. Misalin sai a jikin mutum, in wannan misalin na yi kuskure Allah ya fi mu. A jikin mutum a ce akwai janaba, kuma yana so ya yi wankan juma'a. Yanzu aiki nawa ne a tare da shi? Biyu. Idan ya ɗauki fahimtar malaman da suke ganin cewa ya yi wankan janabarsa da juma'arsa, sai ya niyyar wankan janaba, ya yi niyyar wankan juma'a. Kaga yanzu ka lura aikin guda ɗaya ne, amma niyya nawa? Yawwa, shi nake so ku gane. Akwai malaman da suke da wannan fahimtar da yawa. Cikin malaman hadisi wanda na ga suka dan saba da wannan fahimta shine Sheikh Nasir Al-Albani, Allah ya ji kansa. Yana ganin kowanne a mai wankansa daban. To kaga mu kaddara dai, kaga dai an hada me? An hada siffa ɗaya na aiki amma da niyya guda nawa? Biyu. Shi nake nufi. An gane ko? Kayi alwala aka kira sallah azhar, kuma za a yi sallar gawa. Sai aka zo kai zo kai sallar azhar, kuma wannan alwalar kai sallar me? Kai gawa, sallar gawa da ita, ba wani mushkila. Ko kuma ga gawa za a yi mata sallah, kuma kai alwala, sai ka zo kai mata sallar, kuma an jima aka yi azhar, ka je kai sallar azhar da wannan alwalar. Ina fata an fahimta. Ila wani jiyo ne ya ce to ai a mazhabar Malikiya an ce kaza. A ai yanzu muna gaya ma shari'a ne, dan uwana musulmi gaba ɗaya kawai. A Malikiya ma ba kowa ne ya faɗa haka ba. Kai kana karanta Mudawwana kuwa? Kana karanta Muktasar da sharharsa irin su Mawahibul Jalil? Ana so mas'alar addini ka rinka gane, ka rinka bambanta nassi daga Qur'ani da hadisi da kuma ijma' da kuma ijtihadi na malami. Waɗannan diran da ɗalibi baya bambance wani abu ba sai ya sha wahala. Nassi sarihan zahiran, ko wannan zahiri ne, ko wannan nassi ne daga Qur'ani, ko kuma wannan nassin hadisi ne, hadisin na ahad ne ko mutawatir, amma da ya tabbata daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ko kuma ijma'i na malamai, to wannan ba a buƙatar wani zo ya saba da wannan. Amma kaga kiyasi, kaga ijtihadi, wannan kana iya sabawa matuƙar ka gamsu da maganar malam wane ta fita malam wane, sai ka ɗauki ta wancan ka ƙyale ta wancan bawan Allah, kuma dukkan musu fata alkhairi dan sun ɗara ka matsayi da imani da ilimi. Ko ba shikenan bayanin ba? Wannan shine abin da shari'a ta ce. Ana gane misalan nan? Na ce ana gane misalan? To shine malai ya kawo yake cewa sai kai niyyar haka idan kirani, wa in arada al-qirana, in kirani zaka hada ne, qala hajjan wa umratan kenan. Walahu an yashtarida ala rabbih an yaqula, zaka iya sa sharadi ka ce, ka faɗi ga Ubangijinka, inna mahalli min al-ardi haisu tahbisuni. Akwai malaman da suka ce yin haka din ya dace. An gane ko? Kana iya cewa ya Allah, inna mahilli, dan na yi kuskure da ce mahalli, kuskure ne. Inna mahilli, inda zan warware haramin nan nawa ya Allah. Bayan ka gama niyya din ka ce ya Allah, inda zan warware wannan haramin nawa, min al-ardi, a cikin ƙasa, haisu tahbisuni, inda haka abin ya tsare ni, a wani al'amari ya same ni kamar rashin lafiya ko makiya, to ya Allah, a cikin niyyata Zan iya warwarewa a wannan wuri. Wasu malamai suka ce za ka yi wannan niyya din. Akwai malaman da suke ganin hujja shine hadisin Ibnu Abbas, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya faɗa haka. Ki hajji ya gaya wa Daba'a binti Zubair, ya ce ki je ki aikin hajji, ki sanya sharaɗi shine inda za ki warware haraminki inda kika samu wani abu ya tsare ki. An gane ko? Don ta tambaye manzon Allah sai ya nuna mata haka. Wannan shine hujjar malaman hadisi. Wasu malaman kuma sun ce kawai kai niyyar ka haka je ka ci gaba da aikin hajjin ka, kamar niyyar azumin Ramadan. Da can a ƙasar Hausa yawanci ake koya mana niyya 29 ko 30. Allah ya ci kan malaman nan namu, tsakaninsu da Allah ka suke koyawa ko su ce kai niyyar azumin wata Ramadana 30 ba ɗaya ko 30 daidai, ya danganta da Hausar yankinku, daga Kano ka fito ko daga Bauchi ko daga Zaria ko daga Sokoto, haka ne, ko daga Jigawa ko Katsina, daga irin Hausar ku da za a cire 29 ko 30 daidai, haka za ka yi niyyar azumi. Amma da malaman hadisi suka yi bincika, suka bincika, suka ce a ba sai ka ce 29 ko 30 daidai, kawai ka yi niyyar azumin wata Ramadana shikenan. Ko ba haka ba? Ai dama can manzo Allah ya ce watan yana zama ne 20 da nawa da tara, in ba a gan shi ba ne fa in gumma alaikum faqadru la, to sai ku cika ya zama 30. Haka kuma suke koya mana in za a yi sallah, nawaitu salatu zuhur faradan iktida'an bil imami, na yi niyyar sallar azhar farilla ina mai koyi ga liman. Amma masu ƙara musu nan ku yi adalci, ku daina ƙara musu wai yawmul ahadi yawmul kaza. Ba wani malami da ya ce ranar Lahadi ko ranar Litinin, kuna nema ku ƙara musu ne, ku bari a iya abin da suka faɗi. Ko ba ka bayan wa musulmai? Kuma Allah ya saka musu da alkhairi, ijtihadi suka yi suka kuskure. Kawai za ka yi niyya ne, ba sai ka ce nawaitu kaza ba. Garin nawaitun ka har ayi rukuwa a dago baka gama nawaitu ba, kana can kana nawaitu. Bayan nawaitun ka a zuciyarka ne. Anniyatu mahalluha alqalb. Wannan shine aqida Ahlus sunna. To amma kun san kullun irin waɗannan abubuwa abin da yasa ake wa malamai uzuri, duk koshinka da sunna in ka ce ba za ka wa malamai uzuri ba, kai ma sai ka zo kai abin da wannan gaba zai koshi da karatu ce a wuri kaza kai ma bidiya ka aikata. Ai ba shafaffai da mai ai sai Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam. Amma wallahi duk wanda ka sani akwai inda ya ijtihadi wasu suka saba da shi, sai dai in baka yi karatu mai zurfi ba za ka iya gane haka ba. Yasa malamai suke cewa duk mutumin da ya ɗauka wa kansa aƙida cewa sai kowa ya wanke shi sannan ya kira shi Ahlus sunna, ya yaudari kansa. You are only deceiving yourself. Duk wanda aka daga sai ka samu a wani wuri akwai inda ya ba da fatawa, su malaman suka mai uzuri suka ce wannan ma fatawar da ya bayar kuskure ne. Wasu ma su ce asali wannan abin bid'a ne, amma shi a wurinsa bai ɗauka bid'a ba ne saboda koshinsa da karatu bai san da wancan ba, sai aka mai uzuri. Ga su littattafai irin su Rafa'ul Malam anil A'immatul Alam, Rafa'ul Malam anil A'immatul Alam na Ibnu Taymiyyah. Ga littattafai da yawa za ga inda ake wa malamai uzuri. To amma dai abin da ake so, ana so ka iya ƙoƙarin ka ya zama kirdadanka da neman inda sunna take shi yafi yawa a cikin aqidarka fiye da me gazawarka da kurakuranka. Ka iya ƙoƙarinka, aqidarka tangaran mai kyau ce, aqidar salafus salihin ne. Ibadarka kana ƙoƙarin ka yi yadda mu'mine suka yi, suka yi yadda manzo Allah yake. Sauran abubuwa na ibada haka, sai abubuwan da ba za a rasa ba, kai kuma tunda ba annabi ba ne za a samu wannan kurakura. Allah ya sa mu dace. Shine malai ya kawo wannan, fa innahu in hasala lahu mani'un, idan wani abu da ya hana ka zuwa kai aikin haji ya faru bayan ka gama sa haraminka, hala bainahu wa baina mawasalatil haji, ya shiga tsakaninka da saduwa zuwa ga aikin haji, awul umratu ko umara, kamar din kamar rashin lafiya, wa nahwihi ko makamancin haka, tahallala min ihramihi wala shay alaihi, to sai ka warware ihramin ka, babu komai akan ka. Thumma yuwasilu talbiyatahu, haka ne, thumma yuwasilu talbiyata rafi'an biha sautahu fi ghairi ijhadin. Sannan sai kuma ka ci gaba da sadar da talbiya. Ana so talbiya ka ta rinka yankewa, ka rinka yawan yin ta haka, an gane ko, a jejjere haka. Rafi'an biya sautu, ka daga sautinka, labbaik Allahumma labbaik, ka daga murya, kar ka rinka yi can ƙasa ƙasa, min gairi jihadin. Amma shi ma ba a son ka rinka yin abin kuma kamar wani waƙa, ko kana yi kuma babu natsuwa a ciki, har ka rinka damun na kusa da kai, an gane ko. Da yawa abubuwa na ibada za a gansu gasa a fili wanda shari'a ta kawo su, to sai ga mutane sun sawo abin da su suna ganin daidai ne, amma malamai da yawa suna ganin a ƙa'idar shari'a kuma kuskure ne. Yanzu ba gani ne, yanzu kaga har ya zama mana jiki ma, ya zama al'ada ko ɗabi'a. Cikin dare zaka ji ladani ya sa kaset a masallaci, ana bacci ga kaset an samu.
Wani kaset ɗin kaji malami yana ta ba da karatu sosai, wani kaset ɗin kuma cike da habaici. Imana wani kaset ɗin ma kaji wasu ake ta zagi, Allahu akbar, kai kuma nan kana bacci. Kuma bacci na mumini ma ita ma fa tana da matsayi a wurin Allah. Ba mamaki ya gama sallar dare ya kwanta bacci, kai kuma ka sa mai kaset. Kuma shi ladan da ya sa kaset, Allah shine mafi sani, kar muna da zato yana masallacin yana nafila ne ko ya tafi gida ya kwanta. Shine ma damuwar kawai. Ka sani matsala na fa bana tsoro a kore na ƙungiya, ni sa'ad da na cike na. Wallahi ni sa'ad da na cike na yasa nake karatu na gwargwadon yadda na ga magabata suna karatun su. Ba abin da ya shafe ni, dan ba kai kake bani abinci ba, Allah ne yake bani. Kawai lecturing nake a biya na albashi na. Amma dan izala ne ni, amma duk abin da na ga ba daidai ba ne sai na leko na gano ba da zan ce ba daidai ba ne. Har mamaki nake na ga wasu ana masa zanga zanga, an tara masa dattijai, wai za a kore su a kungiyance. Abin tausayi, Allahu akbar. Ni ba taɓa mun haka ba. A gani. Wai an tara mutane za a kore ka, an kawo su mutane, to yanzu dama mun zo zama ne za a kore ka saboda kai kaza. Wai sai ko mutum saboda tsoro wai ya tafi wai ya lallaba wai a dawo da shi. Ai ba a musulunci aka kore ka ba, a ƙungiya fa aka ce. In kai ba matsoraci ba ne, kawai ka tsaya da kafafunka mana. Allah ya ji kan Albani mala, yadda ake son mazaje kenan mala. Gashi nan ƙungiyar ta dawo yabansa take yi. Allah ya ji kan Malam Jafar, an dawo yabansa ake, har yan ɗariƙun yabansa suke. Akwai wani babban malamin ɗariƙa, ba zan faɗi sunansa ba, cewa Malam Jafar shahada yayi lokacin yana raye kuma zaginsa yake. To ka riƙe Allah sai ka kuɓuta. In ka biya ta mutane, ɗan adam baya iya mai ba abin da za ka mai gwaninta. In ka sake ibada ka karatsa da ɗan adam, to riya kenan, ba ruwan Allah da ibada. Kawai ka bari Allah ya karɓi ibadarka. To amma mutane suna kallon gaskiya ce, to ai wannan matsalar ƙungiyar mu ne take, in ka faɗi kuma za a ce kaza kaza kaza. Har mutum yana tsoro a kore shi. Ko da yake mu tamu ba ta kora, ina gan saboda wayewa ne mai yawa a ciki za ba ta kora, ba ta kora. Masu koran su ma Allah ya sa su daina. Mu da muke son Kirista ma ya shigo musulunci, dan me za mu kori wanda yake cewa la ilaha illallah Muhammadu rasulullah? Kirista da zai zo masallaci na za mu ce ku bashi wuri ya shiga ya zauna ya saurari karatu, ko ba za a ce ya shiga ba? We are very conscious about our religion. We will let him to enter the mosque and understand what we are talking about or we are discussing about. Ba za mu kore shi ba. Yadda manzo Allah ya bar Yahudawan Najran suka shigo masallacinsa, haka ne? Suka saurari kuma bayanansa, suka je gida, suka dawo suka musulunta. Dan me za mu kori mutum? Kai in kora ke dan Allah ya kore ka addinin, zaka zauna lafiya ne? Kowa so yake Allah ya ɗauki ransa yana mumini. Ku yada karatu ne, yana da amfani sosai, saboda masu irin zafin ra'ayi na kila su rage. Allah ya taimake mu. Saboda haka malam sai yake bayani, yake cewa sai ka daga sautinka in kana talbiya, illa an takuna imra'atan fa innaha la tajharu biha, sai dai in mace ce ba a san ta daga murya can sama. Kun san akwai maganganun malamai, kun san kilaf na malamai ko ɗalibai dangane da murya na mace, ko auratun al'aura ne ko ba al'aura ba. To wannan ya janyo malamai ba sa son mace ta rinka daga muryarta sosai. Da akwai mutumin da yake da fitina, muryar mace kawai yana iya haifar mai da damuwa, yasa ake so ta yi ƙasa ƙasa da muryarta. Kuma abin da yasa na fi gamsuwa da masu hujjar cewa muryar mace al'aura ne, saboda nassosin Qur'ani sun yi hannunka mai sanda akan haka. Ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa in taqaytunna fala takda'ana bil qawli fa yadma alladhi fi qalbi maradun wa qulna qawlan ma'rufa. Matan manzo Allah fa iyayenmu ne fa, amma Allah ya ja musu kunne ya ce ya ku matan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya nisa annabi lastunna ka ahadin minan nisa, ba dai kuke da sauran mataye ba, kun fi su daraja in ji Allah. Ka ji ma abin da Allah ya ce, ba ɗaya suke da sauran matayenmu ba, ba daraja ku ba ɗaya take ba. In taqaytunna, in kun ji tsoron Allah, fala taqda'ana bil qawli, kar ku rinka lankwasa muryar ku, in kun yaka za ku janyo wata masiba. Fa yadda ma allazi fi qalbi maradun, wanda yake da rashin lafiya na sha'awa, dan rashin lafiya kala kala ne a zuciya. Akwai mai rashin lafiyar sha'awa, akwai mai rashin lafiyar hasada. Ka san kowa da irin ciwon sa. Wani kuma shi rashin lafiyarsa na ragwanci ne, soko ne, wani kuma rago ne. Yanzu nan da zai ji harbin bindiga sai dai ku ɗauke shi. Rashin lafiya kala kala ne. Kun fahimta yan uwa musulmai? Akwai mai rashin lafiya kuma na shakku, akwai mai rashin lafiya na shubha, yana kan tafarkin aka kawo mai shubha sai ga kuna kallon Ahlus sunna, gobe ganci kuma yana bid'a. Duk ciwo ne waɗannan, amradul qulub. Akwai mai rashin lafiya na shirka kuma, ciwo na shirka a zuciyarsa ko ciwo na riya a zuciyarsa. To wannan ciwon na sha'awa ko dogon buri, To wannan ayar tana bayanin ciwo na sha'awa ne. Kar ya zama mai ciwon sha'awa ya zo ya rinka sha'awar ku. In yayi sha'awar ku kuma Allah halaka shi zai yi, domin matan annabin Allah ne. To sai aka cin za su yi magana su kaurara muryarsu. To babun aula ina ga matanmu. Kin je kasuwa zaki sayayya, kin ga mutum kin ce haba malam Audu, nawa ake sai da wannan? Haba yayana, a ina ya zama yayanki? Wai a kasuwa ya zama yayanta. In ta samu kuma shi ma mai ciwo a zuciyarsa ya basha da baki ya ce kanwata kenan, ai ba dinke ba ne ba zan sayar miki ba, munafiki. Wai ba da ita ba ne ba zai sayar mata ba. Kai kuma ka zo yana ganin ka kawai inda ka san wani sunduki, ka zo namijin ka ce a sai mun da wani, ya ce kai malam ba za ka saya ba, kama gaban ka. Kai malam muna da damuwa fa, sai dai Allah ya kuɓutar da mu fa. Akwai aiki yan wa musulmai, akwai aiki. Duk wanda kaga ya kuɓuta daga sharrin mace ya more, ya kuɓuta daga sharrin neman girma ya more, ya kuɓuta daga sharrin kuɗi, wallahi tallahi wannan mutumin ka jinjina mai. Abubuwa guda ukun nan ka kuɓuta daga sharrin su ba su dame ka ba, ba za su iya raba ka da Allah da annabi ba. Kuɗi ba zai raba ka da Allah da manzo ba. Mace ba za ta shiga tsakaninka da Allah subhanahu wata'ala ba. Neman suna da neman mulki ba zai shiga tsakaninka Allah da manzo ba. Wallahi ka gode Allah. Dan mafi yawan abubuwa guda uku suka halakar da mutane, su suka halakar da mutane. Bari mu kada samu wurin tsayawa ko. Malai ta wala ba sa an tarfa a sautaha bi qadari ma tusmi'u rafiqataha ma'aha. Malai ya ce kar ta daga muryarta sai gwargwadon inda za ta ji yadda rafiqataha. Yasa ku ga bai ce rafiqatuha ba, kar ku mai da shi fa'ili kenan. Abin da yake nufi rafiqataha maf'ulun bihi, bi qadari ma tusmi'u, ita din kenan ta ji yadda rafiqataha, wato ayarin da suke tare, ma'aha tare da ita, ita dan ce labbaik Allahumma labbaik, gwargwado da su ji. Amma ba wai ta daga murya kowa yana jiyo ta ba. Shine abin da ake magana. To idan muka tashi sai mu tayi wa yustahabbu lahu an yada uwa. An fahimta ko? Abin da za mu yi abin nan kenan. Abin da muka yi daidai Allah ya ba mu lada, kuskure Allah ya yafe mana. Subhanakallahumma bihamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik.